To, kin shakata?
Na je hutun takaitaccen lokaci.
To shikenan. Masu kallon mu, mun je mun dan huta na dan hutun rabin lokaci. Yanzu kuma za mu shiga wannan sashen na mushakata tare da TY Sha'aban da aka fi sani da Shaba, wanda ya saba zuwa muku daga nan tashar Arewa 24.
Shaba.
A kasance tare da mu.
Birni na koka Maryam babba, birni na koka Fatin babba, birni na koka Murja baba. Ba kushe na tasoyi ba, mai gaskiya ba zai shanka.
Hakuri Maryam e baba.
Allah kadiran mai iko, mai kyauta ba zai ƙwace ba.
Ki yi shiru Maryam e baba.
Sarkin da ya sa mana doka sannan ya yi matakan tuba.
Ki yi shiru Maryam e baba.
Mai laifi ya yi istighfari, Allah bai ke yafe ba.
Ki yi shiru Maryam e baba, ɗauki hali halin madalla.
Duk wanda yake zalunci ƙarshen sa ba zai kyau ba.
Na taso ina yin kuka, taho ki ji ni Murja baba.
Ki yi shiru Maryam e baba.
Maso kusa ke Fati Nijar, Maryam Fantimoti babba.
Ki yi shiru Maryam e baba.
Halin ɗan adam ne duba, ai laifi ba zai yafe ba.
Ki yi shiru Maryam e baba, ɗauki hali halin madalla.
Allah kai kake da azaba, Allah kai kake da uquba, Allah kai kake da sawaba, Allah kai kace mai tuba, mai tuba ba zai taɓe ba.
Ki yi shiru Maryam e baba. Mai ramu ɗan adam na da wuya, na ƙartarsa sai an shirya, sai an tarjiya an juya. Allah shi muke wa biyayya, ba wani mai fushi da fushi. Ki yi shiru Maryam e baba, ɗauki hali halin madalla. Halin ɗan adam da butulci, halin ɗan adam nukurci, halin ɗan adam muzanci, halin ɗan adam ninanci, ai laifi ba zai yafe ba. Ki yi shiru Maryam e baba, ɗauki hali halin madalla. Ya jama'a ibada rahama, mai afuwa ga juna ɗinnan, Allah zai sassaucin nan. Kun mai afuwa ba wannan, Allah bai ki ai afuwa ba.
Hikima ta uwar mumin ne da sun gani ba sa kyalewa.
Ga wani ya taho zai ƙwace, hikima ba a bar a gani ba.
Gaya wa mai rabon shan doka sai ya sha da bai daina.
In wani ya yi rawa an duba, wani ko sai ba a duba ba. Yi shiru Maryam e baba, ɗauki hali halin madalla.
Bin Allah mataki na rabo, Allah kai kake ba da rabo, Allah samu dace da rabo, rabo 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 mara zango ba fa rabo.
Rabo rabon wahala.
To Alhamdulillah, Maryam Sangandali kenan.
Na'am.
Ubangiji Allah ya ba mu rabon duniya da na kiyama.
Amin amin.
Masu kallo, barkanmu da nishaɗantu a cikin wannan shiri na Mushakata wanda ke zuwa muku a tashar Hausa ta Arewa 24 tare da ni Shaba. Yau muna tare da zabiya mawaƙiya fasihiya Maryam Sangandali. Maryam, muna miki lale marhaba.
Godiya nake, Allah saka da alkhairi.
Da farko na ji an ce Maryam Sangandali. Sangandali kuma na san wata waƙa ce. To ya aka yi Maryam da Sangandali ya zama sunanki?
Eh to, tarihi dama aka ce shi yake yin kansa ko?
Eh.
In ji masu magana. Sangandala dai waƙa ce ta ban suna kamar yadda ka faɗa, kuma ka ce ka san waƙa ce, waƙar fim ɗin Kansakali na Musbahu M Ahmad. To shine ya gayyace ni da in zo in taya shi yin wannan waƙar a studio. Muka je kuma muka rera ta a wajen Alibaba ya kasai. To a lokacin akwai wata waƙa da muka taɓa yi, Amarya Mai Lulluɓi.
To da haka suke kira na Amarya Mai Lulluɓe, Maryam Amarya Mai Lulluɓe. Daga baya da muka yi Sangandale, sai Sangandale sai ta kora Amarya Mai Lulluɓe.
To menene asalin sunan naki?
Eh to, ni asalin suna na Maryam Abdulkarim Baba, shine a taƙaice ake ce Maryam A Baba.
To mun saurari kuma mun kalli waƙar Rabo Rabo. Akan wane jigo ko ginshiki kika yi waƙar Rabo Rabo? Me ya zo zuciyarki?
Eh to, abin da ya zo zuciyata akan waƙar Rabo Rabo shine akan hali na ɗan adam, shine dai jigon waƙa, halayya irin ta ɗan adam kawai. Akan shi aka gina waƙar, kuma aka yi baituka a kai, aka zo kuma aka rera ta. Saboda wasu mutanen akwai cin amana, yawanci dai hali dai irin na ɗan adam zaka samu kowa da irin nasa dai, mabambanta dai daban-daban, kowa da irin.
Akwai ƙorafe-ƙorafe da ake yi musamman akan wannan waƙar ta Rabo Rabo, wanda ake alakanta ta da wani abu, wanda kuma wani lokaci mawaƙa sukan yi amfani da wani salo na yin furici wani mai harshen damo, wani ɓangare yana nufin wani abu, wani ɓangare yana nufin wani abu. A'a, kin gina wannan waƙar dangane da abin da mutane suke tunani a kansa ne, ko kuma ba don wannan kika yi ba?
Ba don wannan ne ba, amma da suka ji su kuma suka, akwai ma wanda suka ji, akwai wani soja ma da ya ji ya ce shi da shi nake, a kansa ne waƙar. To saboda haka idan kawai kana da wani abu wanda kana da irin abin da na faɗa a cikin waƙar, to dole zaka ce da kai nake. Akwai wani saurayi na ma da ya taɓa cewa ai shi ne ya waƙar.
Waye marubucin wannan waƙar?
Aminu Ala.
A wani studio kika buga waƙar?
Hikima Multimedia.
Waye wanda ya buga waƙar? Wanda ya buga kiɗan?
Khalid Kaciya. Khalid Kaciya.
Shi ya buga waƙar?
Shi ya buga waƙar.
Muna tare da wato Zabiya Maryam A Baba, wanda kowa ya santa da suna wato Maryam Sangandali, a cikin shirin Mu Shaƙata wanda ke zuwa muku a tashar Hausa na Arewa 24 tare da Shaba. Jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan yanayi, sai Allah ya kai mu wani lokaci. A madadin wanda ya shirya ya bada umarni, Salisu Ma'azu, wanda ya sarrafa mana na'ura sunansa Musa, ni Shaba da na gabatar nake cewa sai wani lokaci.
Da fatan kun shakata da tattaunawar mu tare da Maryam A. Baba. Mai halin madalla.
Ƙwarai da gaske. Ai tana ƙoƙari sosai.
Ai waƙa ce ta yi ta ce ki yi shiru Maryam A. Baba. Ɗauki hali halin madalla.
Ƙwarai da gaske. To kin ga ai ta yi halin madalla ɗin. Saboda in kin duba za ki ga ta tsara, ta tafiyar da rayuwarta yadda ya kamata, ba irin ɗagawan nan, ba nuna jiji da kai da sauransu.
Sosai kam, ta ansa gayyatar mu ta zo, Sosai. So yanzu masu kallon mu, za mu tafi da ku filinmu na rahotanni. Ku biyo mu don ku ga wannan rahoto yau muke ɗauke muku tare da shi.
Tare da
Jamila Aliyu.
Kayan miya wani sinadari ne wanda ake amfani da shi a yau da kullum, kusan in ce a duk duniya, a rayuwar ɗan adam. Kayan miya mahaɗi ne na ɗanɗanon abinci. Kayan miya sun haɗa da tumatir, tattasai, attaruhu, albasa, cabbage, carrot, kokomba da dai sauransu. Kayan miya ana samun su ta hanyar noman rani ko damuna. Akwai lokacin da suke yi yawa, suke yin tsada, akwai lokacin kuma da sukan yi araha. Kamar yanzu lokacin damuna lokaci ne na ƙarancin su. Shin kayan miya yana da muhimmanci a rayuwar ɗan adam ko kuwa?
Eh to, da nakan siya haka wanda zai ɗan yi min sati. To amma rashin wuta, kin san in ma ka siya ka ajiye zai iya lallacewa kuma ka ci ciki ya ruɗe. Shi yasa yanzu kullum sai na zo na ɗan siya abin da zan dafa, sai kuma na koma gida, gobe kuma na dawo.
To ai abu ne ya zama na yau da kullum. Shi wannan abu dole a neme shi. Saboda ƙa'ida ne. Dole mu so yau kuma dole a zo a siya shi.
Eh, wannan na farko na sai attarugu a can, kuma na sai cabbage, na sai carrot, na sai green pepper.
Attarugun shi kaɗai ba tumatir?
Ba tumatir, saboda ina da tumatir a gida, ina da albasa, ina da sauran abubuwa, shi kaɗai nake da buƙata, kuma na siya, alhamdulillah.
Yanzu na haɗa kayan taushe ne, kabewa, yakuwa da alayyafu da sauransu. Na je aka markaɗo min kuma. Ɗan rani ne, ɗan damuna bai iso ba tukun. Eh, amma dai muna samun sa da sauƙi duk da haka.
Kuma ana samun fresh kamar mai kyau ba Ko da yaushe aka zo?
Kwarai kuwa, sosai. Kullum.
Yanzu kayan gaskiya akwai ɗan sauƙi, ba kamar kwanakin baya ba da wuce. Gaskiya tunda kin ga sassauƙinsa, to kamar ruwa kamar na ranin ya zo dai ya fi wadata, amma yanzu ma dai alhamdulillah. A kamar yadda muka dinga sayo da sallah, yanzu akwai sassauci sosai. Eh to, cinikin ma duk alhamdulillah, ana ɗan tattaɓawa, gaskiya ba laifi.
A kaya ciniki alhamdulillah wallahi. Duk da yanayin gari ma dai ba kuɗi gaskiya ai dai, amma dai alhamdulillah. Nan da dai abubuwan yanzu kayan ruwa ya samu. An fara samun sauƙi gaskiya, ba kamar irin kwanakin baya ba. In aka ce kamar kaka haka zuwa shigowar, in aka ce damuna ta yi nisa, to lokacin kayan ya fi samuwa. Eh, yanzu gaskiya ya fara arha yanzu. Dan fara ne ma yanzu gaskiya. Yanzu ya fara, kullum ana samun discount a kasuwa, in ka je yau in ka samu, gobe za ka ƙara samun sauƙi. To haka dai har in Allah da kaya zai zama ya yi sauƙi. Farashi ya kama kabeji ana samu ₦50, ₦70, ₦100, ₦150. Wanda yake ya yi girma da yawa har 200 ma ana samu. Sai salad ana zuba ne daga ₦50, ₦100, abin da ya kama. Eh, irin wannan ba, amma kin san akwai local wanda ana sayarwa ₦20, ₦30 haka. Eh, wannan gaskiya yawancin muna kawo daga Jos ne haka.
Kamar yadda muka ji daga bakin jama'a cewa kayan miya yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Abu ne na yau da kullum wanda dole sai an neme shi. Abu ne na mahaɗin abinci wanda in ba shi ba ɗanɗanon abinci. Abu ne wanda ko da yaushe sai an neme shi, ko cikin rani ko damuna, ko yana tsada ko yana araha. Ƙarshen rahoton nan kenan. Jamila Aliyu, Arewa 24.
To masu kallon mu, duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin namu a yau. Kamar kullum ina ƙara nanata muku, a yau shirin yake ƙarewa, sai dai me gobe da safe akwai sabo fil a cikin
Amma fa na ga kaman bayan wannan rahoton kina ta haɗiyan yawu.
Sosai kam, dan ni ka san ina son kayan miya. Dan da abin da ba a sa kayan miya ban ci.
Haka ne?
Kwarai da gaske, ina son jan miya, ina son abin da ake ce ma sauce ɗin nan, a yayyanka su ɗanye a soya.
To ni dai a bar ni a jar miyar dai.
Eh, nan irin su miyan kuka duk ban cika so ba, because ina son kayan miya sosai.
Amma kuma miyar kuka ma in ta ji wannan kayan haɗin
Ai ba a sa mata da yawa, ita matsalar take nan. Yanzu dai ba magana abinci muke yi ba.
Amma dai akwai kayan miya.
Masu kallo, za mu bar ku a nan, sai in Allah ya tashe mu gobe sai ku kasance tare da mu a cikin shirinmu na Gari Ya Waye. Kamar kullum ni ce Dina Balkis Mu'azu tare da Muke cewa Allah ya tashe mu lafiya.
Nasiru Sani. Da alkhairi.